Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV. Barkanmu da wannan lokaci. Muna miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba da gabatar da fasarsari na mafarki a wannan shafi namu mai tarin albarka da kuma wasu tunatarwa na ɓangaren addinin Musulunci, kamar yadda kuka saba da mu, insha Allah kuma rabi a yau ma muna tare da wani fassarar mafarki, wanda wannan fassarar mafarkin muna muku albishir ƙwarai da cewa mafarki ne mai dogon zango insha Allah rabbi. Yadda muka ɗauko shi, mafarki ne wadda zai ɗau lokaci, aƙalla za mu iya kaiwa wajen, ba za dai mu yanke lokacin da za mu kai muna yi ba, amma dai lalle lokaci ne mai tsawon gaske wanda za a ɗauka ana yi. Saboda alhamdulillahi mafarki ne wadda zai dinga zuwa muku na bayanin wanda ya yi mafarkin yana karanta wani aya daga ayoyin Alƙur'ani ko sura daga surorin Alƙur'ani. Muna fatan insha Allahu rabbi za mu ɗauka tun daga Baƙara har Nasi, sannan kuma wasu ayoyi da suke da muhimmanci wajen karanta su. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙarin faɗar fassarar wanda ya gan shi yana karanta su. Misali yanzu bayan mun gama wannan fassara ta wannan mafarki na yau, mafarkin da zai biyo bayanta insha Allahu rabbi shine fassarar mafarkin suratul a bayan ayatul kursi insha Allahu rabbi, shine a yau insha Allahu bayan mun gama wannan abin da zai biyo baya insha Allah. Alhamdulillah, yau mafarkin da muke tare da ku da shi shine a mafarkin karanta suratul Baqara. Wanda ya gan shi ya yi mafarkin suratul Baqara, a menene ma'anarta kamar yadda malaman fassarar mafarki din suka tabbatar, ko kuma ya gan shi ya buɗe suratul Baqara, menene mafarkinsa yake nufi? A wanda ya gan shi ya yi mafarkin yana karanta suratul Baqara, kamar yadda malaman suka ce, idan har mutum mara lafiya ne, to insha Allahu rabbi warkewa ne zai samu kansa a ciki daga wannan jinya da yake fama da ita. In kuma mutum ne wanda wasu abubuwa na rayuwa suka rikice masa, to insha Allahu rabbi zai samu sauƙin su, zai samu waraka daga wannan abubuwa da suke damunsa. In kuma mutum ne wanda ya shiga wani hali na rayuwa wanda yana buƙatar ya fita, ya shiga rintsi na damuwa, to shi ma insha Allahu rabbi ana nuna masa wannan yanayoya da ya shiga masu wahala, zai fita daga cikin wannan yanayoya insha Allahu, zai zo ya samu ƙwarin jiki da ƙwarin zuciya akan wannan abubuwa da yake yi na rayuwarsa insha Allahu. In kuma mutum ne da ya faɗa hannun wasu mutane masu makirci ko masu cutarwa, to insha Allahu rabbi shi abin da ake nuna masa zai tsira daga hannunsu, daga makircinsu insha Allahu. In kuma mutum ne wadda ya fada cikin wani hali kamar na jarrabawa, walau ta layin kasuwarsa, walau ta layin jarinsa, walau ta layin wasu abubuwa na rayuwa, to insha Allahu rabbi abin da bayanin yake bayarwa shine zai samu tsira daga wannan abubuwa da ya shiga cikinsu insha Allahu. A karanta suratul Baqara a cikin bacci, wato mafarki kenan, yana nuni zuwa ga cewa duk wanda ya yi mafarkin, idan an duba za a ga suratul Baqara sura ce mai tsawo a cikin Alƙur'ani, wanda babu wata sura da ta kai suratul Baqara tsawo a cikin Alƙur'ani. To karanta ta yana nuna cewa mutum zai yi doguwar rayuwa ne, idan har mutum ne wadda yake da alaƙa da sha'awar haka ya doguwar rayuwa, ko kuma Allah ya azurta shi da zai doguwar rayuwa insha Allahu. Mutum kuma wanda yake ta addu'o'i na alkhairi a rayuwarsa, sai kuma ya yi mafarki cewa gashi yana karanta suratul Baqara, to wannan alkhairin da yake roƙa ko albarka a cikin rayuwarsa, ana nuna masa insha Allahu rabbi abubuwa za su daidaita masa insha Allahu, zai samu wannan alkhairi da albarka din. Shi kuma karanta suratul Baqara ga wanda yake yin wata barna a cikin rayuwarsa, misali yana aikatawa Allah wasu abubuwa wanda Allah baya so. To idan har mutum ya ga yana karanta Suratul Baqara, to ana nuna masa cewa addininsa zai gyaru, a addininsa zai gyaru, a bayan addininsa ya gyaru kuma a abin da zai zo nan gaba shine biyayya da baya iya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, to zai dawo ya dinga yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya yadda ya kamata. In kuma mutum ne wanda yake dan fama da matsala ta riƙon amana, Allah dai zai gyara masa zuciyarsa, abubuwa duk za su daidaita masa insha Allahu. Sannan mutum ya zama wadda in mafarkin misali an masa wani sharri, kamar an masa sihiri ko tsafi, misali an masa sihiri shine da Larabci, tsafi kuma ake cewa a Hausa. To an masa wani tsafi haka ya fada ciki, to wanda ya yi mafarki yana cikin wannan hali sai ya gan shi gashi yana karanta Suratul Baqara, abin da mafarki yake bashi labari cewa aikin wannan masihirtan ya lalace, ya ɓaci, ma'ana ya yi wasu abubuwa a rayuwarsa na alkhairi, wadda ko addu'o'i za mu ce na alkhairi wanda sun rusa wannan sihirin, tunda idan mun lura dama dukkan sihiri yana tafiya tare da aljanu ne. Ita kuma Suratul Baqara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewa duk wanda yake buƙatar ya koyi iskokai daga gidansa, to ya iya bakin ƙoƙari ya dinga karanta Suratul Baqara, insha Allahu rabbi a lamarinsa zai yi kyau, ba shi da wani abubuwa da zai same shi na kunci insha Allahu ta ɓangaren iska. To mutumin da kuma bai da aure, namiji ne ko mace ce ba ta da aure, sai ta yi mafarki ga ta nan tana karanta Suratul Baqara, ko mafarki yana karanta Suratul Baqara, bayanin da mafarkin ake masa shine akwai abubuwa da yake buri ya samu a rayuwarsa ko yake kwaɗayi su tabbata, insha Allahu rabbi wa'yannan abubuwa za su tabbata a cikin rayuwarsa, abubuwan da yake kwaɗayi kuma zai samu insha Allahu. Mutumin da kuma yake da aure sai mafarki gashi nan yana karanta Suratul Baqara, to shi kuma wannan abin da mafarkin yake bashi a fita ne daga kuncin rayuwa. In yana cikin kuncin rayuwa, fita ne daga kuncin rayuwa zuwa ga wata rayuwa mafi daɗi insha Allahu. Shi kuma wanda wasu malaman suke gani cewa duk wanda ya ga yana karanta Suratul Baqara, to canzuwar hali ne. Misali yana cikin wani hali mara daɗi, to in yayi mafarkin wannan, in Allah ya yarda, a bayani ne na cewa wannan mutumi zai samu canzuwar hali insha Allahu daga halin da yake ciki zuwa ga wani hali mai kyau insha Allahu. Sannan idan har mutum ya ga yana karanta Suratul Baqara, to shi ma kuma wannan ana nuna masa a nan gaba kaɗan in Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi wajen tara wasu abubuwa na addini wanda Allah yake so da aikata ayyuka na lada, wanda yake nuna cewa kamar zai zama wani abu a cikin addininsa insha Allahu. Mutumin da kuma ya yi mafarkinsa yana karanta Suratul Baqara, idan al'umma ne suke cutar da shi, in al'umma ne suke cutar da shi, to abin da mafarkin yake bashi bayani shine zai zamo mai haƙuri akan bala'i na rayuwa insha Allahu. Ma'ana zai zamo mai haƙuri in Allah ya yarda, a ba shi da wani damuwa a cikin rayuwarsa insha Allahu. Wanda kuma ya gan shi yana karanta Suratul Baqara, idan yana da tsofaffi guda biyu a cikin rayuwarsa, ma'ana iyayensa kenan, to ana nuna masa in Allah ya yarda zai samu gado na ɗaya daga cikinsu insha Allahu. Mutumin da kuma yake fama da yanayi na makiya, to shi bayanin da mafarkinsa yake bashi na karanta Suratul Baqara shine a karanta Suratul Baqara, abinda bayanin yake bashi shine a zai tsinci kansa a cikin wadda zai zama ya tsira ya aminta daga sha'anin makiya insha Allah. To wanda kuma ya gan shi shi ba karanta Suratul Baqara yake ba, a ji yayi ana karanta Suratul Baqara, to shi kuma menene mafarkinsa? Shi wannan ana nuna masa damuwarsa ce ta rayuwa za ta ƙare.
Zai dawo ya shiga cikin farin ciki insha Allahumma rabbi. Zai zama duk damuwa ta ƙare masa insha Allahu, zai zo ya tsinci kansa a hali wanda irin wanda ake so insha Allahu. Mutumin da kuma ya gan shi yana karanta Suratul Baƙara, kamar yadda wasu malaman suka ce, to ɗaukaka ne zai samu da daraja da karɓuwa a zukatan halitta. Amma fa idan har mutum ne wanda yake da alaƙa da ko sarauta ko malinta ko kuma dai wani abu na siyasa ko mu'amalar jama'a, shi ma wannan ana nuna masa insha Allahu rabbi zai mafari, zai samu abin da yake so insha Allahu. Shi kuma wanda ya gan shi misali ɗaya ya gan shi, kusa mafarki yana da abu da yawa. Mutumin da ya gan shi, shi kuma ya zo ya ɗauko allo, ya ɗau alƙalami yana rubuta Suratul Baƙara, ko misali akan allo na makaranta na jikin bango, ko kuma akan ƙasa, ko kuma dai akan allo na karantawa haka irin wanda ake karatun allo da shi, ya gan shi yana rubuta Suratul Baƙara, da shi kuma wannan ana nuna masa zai nemi ilimi ne. In kuwa mai neman ilimi ne, yana neman ilimi, amma in Allah ya yarda manufofinsa a cikin harkar ilimin nan da ɗaukaka da ilimi da yake buƙatar samu, insha Allahu rabbi zai kai zuwa ga inda yake buƙata insha Allahu. Zai zama wannan mafarki shine.